Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan wuri da kuke gani ba fa kamfanin sai da motoci ba ne ko kuma na sai da adaidaita ba. Nan farfajiyar hedikwatar 'yan sanda ne da ke Bompai, wanda wato Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara. Waɗannan motoci da adaidaita da kuke gani, wato yawanci ko in ce dukansu wato na sata ne. An yi bibiya tun daga nan Najeriya, daga jihar Kano, wasu jihohin aka yi ta nemowa waɗannan motocin. Haka zalika daga ƙorafi ɗaya muka bibiya mukan samu motoci da dama, wanda akwai mutum ɗaya da aka samu da motoci biyar, wanda daga binciken mota ɗaya muka yi ta bincike har aka kai ga gano guda biyar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Abubakar Lawal FDC, tun da ya kama aiki ya sa a ƙara ba da bincike da ake yi na waɗannan satan motoci, wanda aka yi ga nasarar wato gano waɗannan motoci da kuke gani, wato guda 22 da kuma wani adaidaita sahu guda 12. Adaidaita sahun wasu a ciki guda biyar an samu masu, sauran guda bakwai ba a samu masu ba. Saboda haka waɗannan motocin kuma waɗansu wanda muka kama a gunsu sun kasa ba da cikakken bayanai. Saboda haka al'umma, zan sauka nuna muku su sai a duba. Duk wanda Allah ya sa ya gane wani abunsa a ciki, to sai ya zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin ya duba, ko kuma ya kira lambobin waya kamar haka: 08032419754, 08105359575, don a zo a duba. Saboda haka ga motocin za mu nuna muku su, saboda haka sai a duba sosai ko Allah zai sa masu su su gane. Ga su nan. Kai tsaye idan mutum Allah ya sa ya ga alamun tasa a ciki, ya gane ta, kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, zai zo sashen hulɗa da jama'a ko ya ce ofis ɗin PPRO, wanda kuma insha Allahu wato za a kawo shi. Ga su nan, ga su gaba ɗaya, ga su, ga su gaba ɗaya. Yauwa, ga su nan dai ta ko'ina, ga su nan, sai a duba. Ga su, ga su. Wani ikon Allah ma wasu da kuke gani a cikin motocin nan ba ma fa a Najeriya ba, har bibiya muka yi, wato aka nemo su a ƙasar Nijar, wanda an sace su ne a nan Najeriya aka tsallaka da su can. Ga su nan, ga su, sai a duba ko Allah zai sa masu za su gani a dace. Ga su, ga su, ga su, ga wata ma'ana. Ta bayan waɗannan kuma ga wasu a nan gefe su ma, ko Allah zai sa masu sun gani. Ga su, ga su, ga dai sau wanda an samu masu wasu a cikin masu su, wanda aka samu a gurin wani matashi da ya saci guda 10, wanda ya ɗauke su tun daga jihar Kano ya kai su jihar Yobe a garin su Potiskum, aka canja musu lambobi da fasali. To alhamdulillahi, waɗannan da kuke gani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, an gama su su. Waɗannan sauran ga su nan daga nan, daga kan wannan su ne har yanzu ba ga masu su ba. Wajen gudanar da wannan bincike mutane da yawa sun taimaka mana da bayanai da addu'o'i, wanda a cikin ikon Allah hakan aka kai ga nasara. Saboda haka mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Su kuma masu waɗannan motocin, Ubangiji Allah ya nuna musu su su gani domin su zo su karɓa. Mun gode, mun gode, mun gode.